Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu yin magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Sarƙaƙiya, labarin rayuwar Najuwa na Hassana Suleiman Ismail, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce kwananta 7 a gidan ta soma fuskantar lamarin gidan. Kowa zaman kansa yake yi, akwai wani ɗan daudu mai yin sakwara da doya a ƙofar gidan. Da yamma kullum Hajiya ta fita tare suke taɓa hira da Najuwa, tana yi masa wa'azi kan shigar mata, shi kuma yana nuna mata shi fa mace ce kamar ita. Kamar kullum suna zaune suna hira, ta dube shi. Wai kuwa 'yar ɗagwas, ina so in tambaye ki wace ce Hajiya? To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya yi tafi tare da yin shewa ya buga cinya. A hayye nanaye kash, yau kuma kin yarda ni jinsin ki ne. Kasancewar Najuwa ta matsu da jin labarin sai ta yi murmushi ta ce, na yarda, ba na aron kunnuwanki, amma kada ki ce a bakina kika ji. Ni ma dalilin wa dalilin na ji, saboda tare da ni take gudanar da komai nata. Duk gidan nan kuma ni kaɗai na sani. Sai ke da zaki zamo ta biyu, ke ma dan na yarda da natsuwar ki ce. Cikakken sunanta shine Uwale, asalinta 'yar garin Nijar ce. Fitacciyar 'yar duniya da ta amsa sunanta tun tasowarta, tsayayyar mace ce mara kunya. Iyayenta sun jima da rasuwa, yawon karuwanci ya baro da ita da ƙasarta. Ta zo Najeriya ta kafa dandali a garin Kaduna. Da farko karuwanci ta kama gadan-gadan, sai ta fahimci sanya ido da mutane suka yi mata, sai dabarar sai da abinci a tasha ya faɗo mata. Da wannan damar take amfani wajen tara matasan mata da sunan masu taimaka mata, tana buɗe musu ido. Duk wanda ya zo siyan abinci ya samu ta rage dare. Kasancewar tana mu'amala da manya, nan da nan ta yi kuɗi sosai. Gidan ma da take ciki nata ne. A hankali ta watsar da karuwanci, ta damƙi harkar banza da 'yan mata. Tana da manyan hajiyoyi masu ɗaukar ta, har ita ma ta kai matakin hajiya babba. Babu ruwanta da namiji, komai kuɗinsa sai dai ta haɗa shi da yaranta. Cikin yaranta kuwa muddin ki kai mata daidai da ra'ayinta, to za ki sha gata da tarairaya. Tana da yara kimanin 20. Tunda ta ƙyalla ido a kanki, zuciyarta ta yi mugun karkata kanki. Tana jin za a amfana da ke 100%, haka ta sanar min. Don haka sai ki kiyaye. Jikinta ya yi sanyi har ta yi dana sanin tambayar sa kan wace ce hajiyar, amma sai ta samu kanta da shakku kan batunsa, ganin ta kawai hassada ce. Kwanci tashi Najuwa ta shafe wata guda. Hajiya bata fito da abin da yake cikin ranta ba. Kullum tare suke zuwa wajen cinikinta. Zuwan Najuwa ya jawo mata mutane da yawa. Cinikinta ya karu fiye da na da. Kulawar duniya tana bawa Najuwa. Sai da Najuwa ta daɗe sannan ta fahimci akwai irinta guda biyu a ɗakin Hajiya, sai dai kullum ba a gidan suke kwana ba. Abin yana ɗaure mata kai. Sannan ko da yaushe idan saurayi ko wani alaji ya ganta ya nuna yana son ta, sai Hajiya ta ce ai wannan kamammiya ce. Hakan na damunta, tana ayyana kaɗai batun ɗan Daudu kai ya tabbata. Tana son sanin zaman da suke da kuma ma'anar kalmar Hajiya, amma babu wanda zai mata fashin baki kan hakan. Cikinta ya ƙara girma sosai har ya fito. Ran Hajiya bai so ba, amma haka ta bar mata saboda ta nuna tana son abinta. Lokacin kuma da ta yi yunƙurin zubar mata da shi, ta dabara sai likitan da ke mata aikin ya ba ta tabbacin ya yi girma da yunƙurin zubar da shi zai iya sa a rasa uwar da ɗan. Hakan ya sa ta haƙura. Najuwa ta shiga takura matuƙa, kullum cikin addu'a take. Sai ta yi kamar za ta tuna wani abu, sai ta kasa. Lokuta da dama sai dai ta zauna ta yi cikin. Ta rasa abin da ke damunta. Sadi da Safsi su ne yaran Hajiya, sai dai ko kaɗan ba sa shiri da Sadi, sun fi shiri da Safsi saboda Sadi kishi take matuƙa da Najuwa. Yau ma kamar kullum zaune take tana aikin nata, wato tunani. Safsi ta dafa kafaɗarta. Firiti, lafiya ke tunani? Babu komai Safiya. Murmushi ta yi, duk gidan ita kaɗai ce take kiranta da ainihin sunanta. Ƙwarai hakan na yi mata daɗi. Tana tunawa da mahaifiyarta. Firiti, kina burge ni wallahi, saboda babu ruwanki da hayaniya. Ko? Sosai ma wallahi.
Wani gari kike? Take yanayin ta ya sauya, ta shiga damuwa. Sai ta wayance ta ce, ni ko Safsi ina da tambaya. Allah ya sa na sani. Wa me yasa ba kwa kwana a gida ne? Sai dai in gan ku kun shigo da safe. Ita ma Hajiya wasu lokutan ɗakin Naja take kwana. Safiya ta miƙe ta leƙa ɗakin, ta ji babu motsin kowa. Ta dawo ta nemi waje ta zauna ta ce, tab, ai kowacce mu da kika gani gashin kan da take ci. Zahirin gaskiya ni da Sadi karuwai ne. Take Najuwa ta tafe ƙirji ta zaro ido. Karuwai? Tabbas mu karuwai ne. Muna zaune ne ƙarƙashin Hajiya kuma ita muke kawo kuɗin. To ita fa? Ba za ki ji a bakina ba. Za ta nuna miki halinta. Safiya, ina mahaifinki? Me yasa kika jefa kanki a wannan mummunar sana'ar mai cike da haɗari? Take ƙwalla ta cika mata ido ta ce, ni kaina ina takaicin hakan, sai dai rashin uwa shine silar lalacewa ta. Matar uba ita ta yi min sanadin bin maza saboda ƙaninta ne ya so mu lalata ni. Daga bisani ta kashe mahaifina. Ni mutuniyar Potiskum ce, Hajiya ce ta taimake ni ta dawo da ni nan. Wani taro da suka je garin na ƙungiyar su, Najuwa ta saki ajiyar zuciya a fili ta furta, kowa da tasu ƙaddara, Allah ya shirya. Tun daga ranar Najuwa da Safsi suka zama abokai. Kaf kuɗinta ta kwashe ta bawa Safsi ajiya. Yau da gobe Hajiya ta fuskanci halin da suke ciki. Hankalinta ya tashi amma bata bari sun fuskanta ba. Yau da wuri ta dawo aiki lokacin an yi sallar magarba. Tana shigowa ta yi arba da Najuwa ta fito daga wanka, daga ita sai tawul. Cikin wani mayan kallo take dubanta. Kawai sai ta maze. Ruwa ta watsu ta zo ta zauna kusa da Najuwa. Ta fara nuna mata halin nata. Tuna hankalin Najuwa ya soma tashi ta fuskanci Hajiyar. A bige take, take ta gano abin da Safsi take ɓoye mata, ta kuma gazgata ɗan Daudu. Cikin zafin nama ta ƙwace kanta tana kuka ta ce, tir da ke da rayuwar da kike yi, haba Furiti, ki zo mu faranta wa zukatanmu. Gadan-gadan tiyo kanta sai dai babu nasara. Wuƙa Najuwa ta ɗauka tana nuna mata. Tilasta ƙyale ta, haka suka kwana ido biyu. Washe gari bata ba wa Najuwa abinci ba, ta kuma hana a bata. Safsi ce ta sato a sace ka mata ta ci a ɓoye. Kwana 3 Hajiya na azabtar da Najuwa. Duka aikin wahala amma ta ƙi amincewa. Yau ranar kwana na 4 ne. Gidan babu kowa, shiru sakamakon bikin ajo da ake yi na 'yan daudin gidan. Najuwa kulle a ɗaki ta haɗa kai da gwiwa. Kamar almara aka buɗe ɗakin. Abin mamaki Sadi da Safsi ne cikin sauri suka ɗauko ta. Sadi ta bata dogon hijab da niƙab ta saka. Cikin tausayawa Sadi ta riƙo hannunta. Firitin, mun zaɓi mu ceci rayuwarki da abin da yake cikinki. Ko da Hajiya za ta kashe mu, mu ma daga nan guduwa za mu yi. Mun ji nasiyarki, insha Allahu mun tuba. Safsi ce ta miƙo mata kuɗinta. Safsi, ki yi nisa da garin nan, Ubangiji ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Kuka suke yi su duka. Cikin sauri Najuwa ta fito daga gidan. Suka mai da ƙofar, suka janyo ta kaɗan, suka koma wajen ajo. Cikin sassarfa Najuwa ta doshi tasha ba tare da sanin inda za ta je ba. Wata mota ta gani saura gurin mutum ɗaya ta cika. Babu batun tambaya ta faɗa suka hau tafiya. Biya suke sosai suna gudu. Ba ta san awoyin da suka share ba, ta yi bacci har ta gode Allah. Waje ana Katsina su fito. Kowa ya soma fitowa, ita kaɗai ta rage. Sai da kwandastan ya yi magana sannan ta fito. Tasha ta shiga, nan ma mota ce take lodi. Matazu suna ta ambato sunan garuruwa iri-iri, haka ta ji ana faɗa. Ta tsaya da wurwura karab idanta kan bafulatana da suka taho tare. Kawai sai ta bi ta a baya ta shiga motar da ta shiga. Tafiya yankin azaba, ita dai idanu ne kawai nata. Suna ta yi sai ji ta yi mota ta tsaya ana faɗin na Matazu su fito. Sai ta lura da bafulatar nan ta ce wa yaron mota nan za ta sauka. Najuwa ma babu jinkiri ta sauka suka biya mota. Sun jima tsaye matar ta dubi Najuwa ta ce, ina za ki je ne? Halan Tabobi ko Santa za ki je ko garin Sanyawa? Najuwa ta ji tambayar bambarkwai, ta rasa ya za ta yi, kawai sai ta sa kuka. Hankalin matar ya tashi sosai. Baiwar Allah, daga tambaya sai kuka. Cikin kuka ta ce, don Allah ki taimake ni, ba da kowa, ban san kowa ba. Matar ta jinjina kai. Cikin zuciyarta tana jimamin kalmar taimako a wannan zamanin. Gaskiyar yau ya gare ta, tunda na ganki na fuskanci kina cikin matsala, amma ban sani ba ko za ki iya rayuwa a cikin garinmu, domin ƙauye ne ko wuta babu. Ke kuma na fuskanci alamun akwai hutu a jikinki. Ni ma gidan ɗiyata na je Kaduna, shi yasa kika ganni yanzu. Ya sunanki? Ni ma ban sani ba. Ganin kamar a ragitsa take yasa ta ce mata, za ki bi ni? Zan bi ki, zan iya, ta faɗa da sauri. Shikenan, Ubangiji ya mana jagora. Sun kai minti 30 sannan suka samu mashin guda biyu suka tsadance zai kai su Tabobi. Daga Tabobi suka ƙarasa Sanyawa. Da ƙafa bakin gari zuwa can akwai tafiya saboda kwazazzabai da kwararruka. Gari ne na Fulani sosai.
Yasu yasu kawai suke yin rayuwa. Ƙauye ne mai cike da albarkatun gona da baiwar shanu, sai don ƙarancin ababen more rayuwa. Kaf garin kanti guda ɗaya ne, ba su da masallacin Juma'a sai sun zo Matazu. Haka ma niƙa daga can Matazu suke kawowa. Ba su da kasuwa tasu, cikin Matazu suke zuwa cin kasuwa. Gari ne da Allah ya albarkace su da kiwo, zabi, shanu, awakai da noma har da masu raƙuma. Hanyar shiga garin kanta ba ta da kyau. Akasari da damuna ma ba ta biyuwa saboda idan rafi ya kawo yana cinye mutane. Asabe duniya sabuwa domin ta samu labarin ɓatan Najuwa. Har gida ta je ta yi wa mama jaje, ta fito tana godiyar Allah. A ranar ta je ta yi wa malamin ta godiya, sai dai ya yi mata gargaɗi. Duk ran da Najuwa ta ga wani wanda ta sani, to ita za ta haukace domin aiki zai ware. Rayuwar Mustapha ta koma abin tausayi ganin yanayin da yake ciki. Mama ta soma shawarar ko ta nema masa aure, amma a tabau shi da aure har abada ko da ba a ga Najuwa ba. Inna kullum damuwa har hawan jini ya kama ta. Cikin hakan aka soma maganar bikin Husna da abokin Mustapha Nura. Husna ta sha kuka, haka aka yi bikin Talami suka ɗaga zuwa Abuja. Farida ta haifi ɗiyarta kyakkyawa wadda ta kasance bakwai ne, aka sa mata sunan Najuwa. Kowa son yarinyar yake, Mustapha kuwa duk sati yana gidan tankar ba sarki ba. Tafiya mai nisa ta kai su Najuwa cikin garin Sanyawa. A gajiye likis suka isa. Garin akwai kwazazzaɓai da yawa saboda ba su da titi, ruwa ma da na rafi suke amfani. Matar da suka taho tare da Najuwa sunanta Rahane, matar mai gari ce. Cikin girmamawa aka karɓe su, nan fa yara suka lulluɓe Najuwa suna kallonta. Duk da ta jigata ga ciki ɗan wata 7 da kwanaki. Bayan sun huta suka sha fara, nan aka gabatar da Najuwa wajen mai gari. Ya so jin bayani daga bakinta, amma tunda ta basu labarin Hajiya mai abinci, tamkar an kulle mata baki. Da an yi maganar danginta sai kuka, sunanta kaɗai ta iya furtawa. Haka suka tattara suka ƙyale ta. Kwanci tashi watan Najuwa ɗaya a garin, ta fahimci ba su da makaranta, ga ƙarancin malaman addini, ga rashin wuta. Duk da haka Najuwa tana daurewa cikinsu, ko da wasa bata nuna kyamartarsu ba. Abincinsu, ruwansu, komai nasu tana amfani da shi. A hankali ta soma koya wa yaran gidan ƙananan karatu. Kafin cikar wata ɗaya sun haɗa izu ɗaya, ABCD sun kai Z. Lokacin da mai gari ya farga da abin da yake faruwa ya ji daɗi matuƙa, domin yaransu ba sa samun karatu sai sun shiga magana. Maganawa daga Matazu ake tura musu malamai. Shi yasa gudun ɓatan yara sai sun shekara 10 ake saka su a makaranta. Sun yi wayo da hankali a da kenan, yanzu kuwa sun samu ci gaban shigowar malamai, sai dai babu ƙwararru. Najuwa ta yi farin jini a garin sosai. Mutanen garin ga karamci da sanin ya kamata. Shigar cikinta wata 9 ya sa ta yi hutun koyar da ɗalibai, ta so kuma kulawa da kanta. Tana yawan fita ta zaga gari tare da autar mai gari Murjanatu, kyakkyawar Bafulatana doguwa mai gashi. Yau ma kamar koyaushe sun fita sun dawo, Inna Rahane ta ɗauko madarar shanu mai ɗumi ta miƙa Najuwa. Cikin murmushi ta ce, "Miyatti, na gode." Murmushi ita ma ta yi, Murjanatu turo baki da sigar tsokana. "Innar mu kina shagwaba adda." Kalmar innan mu ta daki ƙirjin Najuwa. Take ƙwaryar Hannatu ta subuce ta faɗi, nan da nan mararta ta karta sai naƙuda. Bata share awa 2 ba ta haifi yara kyawawa guda biyu, duk maza, sai dai ƙananu ne sosai. Kowa mamaki yake saboda cikin ta ƙarami ne, babu wanda ya bata haihuwar biyu. Kafin ka ce kwabo an gyara mai jego da jariri. Nan da nan aka shiga hidima da ita da yaranta, kullum cikin kulawa suke har kwana 3. Mai gari ya yanka ɗan akuya aka yi mata ƙaure. Ranar suna ya yanka mata manyan raguna biyu, yara suka ci sunan Alhassan da Usaini. Gaskiya mutanen garin Sanyawa akwai karamci. Jarirai sun samu kaya sosai. Watansu 3 suka yi bulbul da su, gwanin ban sha'awa, yara masu kyau da ƙoshin lafiya. Tubarkalla. Kwanci tashi yara suka shiga watanni 6, rarrafe suke ko'ina. Kowa son yaran yake a garin. Najuwa na kula da Murjanatu sosai, take tsayawa tana koya mata karatu, musamman na addini. Bayan shekara 1.5 al'amuran inna sai addu'a, domin dai ciwo ya kwantar da ita. Tsabar tunani sai an kwantar sai an tayar. Mijin yayi Zainab har waje ya sa aka kai ta. Sai dai babu wani ci gaba, haka suka dawo aka ci gaba da jinya. Cikin lokaci Mustapha ya rame sosai saboda yawaitar mafarkin Najuwa da yake yi akai-akai. Tana miƙo masa hannu tana kuka. Hakan yasa ya samu Ustaz Usman da batun. Ya bashi addu'o'i da dama, masha Allah ya samu rangwame. Husna ta haihu yaronta namiji, an sha suna. Sai yaya Zainab har Abuja suka je. Husna dai maganar ta ɗaya ce, labarin Najuwa.
Ta ci burin a ce mace ta haifa a sa mata Najuwa, amma ikon Allah sai ya bawa Farida. Cikin hanzari ya shigo da alamun rikicewa tare da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kawai yake furtawa. Cikin damuwa yaya Zainab ta ce, lafiya daɗin Auwal? Lafiya amma ba lau ba. Me ya faru Alhaji? Mahaifin Alhaji Nuruddin abokina shine ya rasu. Inna lillahi kullu nafsin za'iqatul maut. Ubangiji ya masa rahama. Cewar yaya Zainab. Amin, yanzu zan nemi Mustapha ya yi min rakiyar gaisuwa. Ya yi min rakiyar gaisuwa za mu. Kin san yanzu tuƙi wuya yake min. Sai dai garin akwai nisa. Ina ne ta tambaya? Can jihar Katsina ne. Ubangiji ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Amin. Wayar sai ya ciro ya kira Mustapha. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji an tashi lafiya? Lafiya lau Mustapha. Ka zo gida ina neman ka. Za ka yi min rakiya zuwa garin su Alhaji Nura, mahaifinsa ya rasu. Ya salam. Ubangiji ya ci kansa, gani nan zuwa. Cikin hanzari ya shirya a cikin shadda Ami Kalo. Ras-ras gabansa ya faɗi. Sakamakon tunawa da ya yi anko suka yi da Najuwa. Jiki a sanye ya fito ya yi wa mama sallama. Tana ta sa masa albarka ya wuce yana zuba ƙamshin turarensa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa suka gaisa da yayi Zainab suka ɗauki hanya. Awwal ne saurayin ɗinta ya tubure sai ya bi su. Shi dai rayuwarsa na son zuwa garin Fulani. Sannan a hankali har suka isa garin Matazu. Bisa rakiyar mai gidan Alhaji Nura daga nan suka ɗauki mashin suka ba da ajiyar motarsu nan gidan yayansa. Tafiya suke tun Mustapha na mita har ya yi gum, sai dai gabansa na tsananta faɗuwa. A hankali har suka isa gari mai karamci da girmama baƙi. Cikin mutuntawa aka tarbe su. Alhaji Nura ya ji daɗi matuƙa sosai. Ya yi musu jagora zuwa wajen mai gari, matsayinsa na ƙanin mahaifinsu. Ya yi masa gaisuwa. Cikin nutsuwa suka shiga fadar mai gari. Zaune yake tsoho mai karamci da haƙuri ga kyautatawa. Bayan 'yan gaishe-gaishe suka yi masa gaisuwa, suna shirin miƙewa, Murjani ta shigo a ruɗe da Alhussein a hannunta yana kuka, sai suka zuba mata ido ganinta a rikice. Ras gaban Mustapha ya faɗi lokacin da ya kalli yaron hannunta. Cikin alamun kuka ta ce, Baffa faɗuwa ya yi cikin faɗa ya ce, garin yaya? Adda ce ta goya wa Yafindo ƙarama shi. Ras gabansa ya faɗi a karo na biyu. Suka haɗa ido da Alhaji Hamza. Ya yi saurin sunkuyar da kai ƙasa. Awwal ne ya riƙe shi aka gyara masa hannun. Nan da nan ya yi shiru yana ajiyar zuciya. Kowa a gun tausayinsa yake ji. Can sai ga Alhassan an shigo da shi yana rigima. Bai ga Murjanatu ba, dukkansu suka haɗa baki wajen tambayar. In biyu ne? Ibi ne, amma Husainin ya fi girma. Hassan mai haƙuri ne ya faɗa da fillantanci. Dariya suka yi gaba ɗaya. Murjanatu ta yi waje har ta kai bakin ƙofa ta ce wa mahaifinta, Baffa an kawo maka wasiƙa ɗazu amma ban iya karantawa ba. Ta yi tsauri da yawa, Addausu sai na ta karanta. Murjanatu ki ce ta kawo yanzu, ki yi sauri maza. Baffa da na fito tana sallah amma bari in gani ko ta gama. Awwal ya yi ta kallonta yana murmushi. Shi dai Murjanatu ta kwanta masa a rai. Ita ko Murjanatu satar kallon Mustapha take saboda kamar su da Hassan da ta gani. Da sauri ta shiga gidan tun daga zaure ta soma adda adda adda. Da sauri Najuwa ta fito cikin faɗan wasa ta kai mata doka cikin wasa ta ce, Murjanatu ban san abin nan, ina sallah kina kira na? Ta turo baki ta ce, Adda ba zan ƙara ba. Cikin dariya ta ce, Baffa na kiran kiki sauri. Babban hijabi ta saka ta tafi tana yi wa Murjanatu mitar. Dama kiran Baffa ne ta tsaya wasa. Cikin nutsuwa ta shiga ɗakin ta yi sallama. Lokacin suna shan fura babu wanda ya ɗago. Sai dai kunnuwa uku murya tana yi musu kowa a kunne. Baffa ya yi murmushi yana dubanta ta ce, Barka da yamma. Ɗagowa suka yi da niyyar amsawa. Take Najuwa ta saki wata razananniyar ƙara ta faɗi. Cikin mamaki Baffa ya miƙe hankali a tashe yana duban su da alamun tambaya. Alhaji Hamza kuwa faɗi yake, Masha Allahu, Allah mun gode ma a bisa ni'imarka. Wani zazzafan sarawa kansa ya take ya yi bayan luhu sai ya faɗi sumamme. Baffa cikin rikicewa yake ƙwallawa Murjana ta kira. Kafin zuwanta Alhaji Nura ya cicciɓa Mustapha yana yi masa fiffita. Baffa ya koma kan Najuwa yana yi mata addu'a saboda ba su ma ta yi ba, kawai surutai take yi. Murjanatu ta taho cikin sauri tana shigowa ta hango Najuwa kwance, ai a guje ta yi cikin gida. Sai ga ta ɗauke da kwano da ruwa. Cikin hanzari Auwal ya karɓa ya watsa wa Mustapha. Yana farkawa ya furta, Najuwa. To mai sauraro za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya.
A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Karsali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.